Warahmatullahi wabarakatuhu. Da Allah idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu, to ka daure ka danna mana subscribe. A wannan channel ɗin namu zai kawo muku harka ta editing. Yanzu zan yi mana bayani ne akan wani application wanda za ka iya yin editing da shi, ka yi creating ɗin poster, ka yi creating ɗin duk wani abun da kake so na hoto. Wannan YouTube channel ɗin namu zai kawo maka tutorial sosai da yawa akan wannan application ɗin. Da shi za ka iya creating ɗin YouTube thumbnail ɗinka ba tare da ka sha wahala ba, ko kuma ka yi amfani da wani application wanda zai ke baka matsala ba. Wannan application ɗin yana yin aiki da data, yana yin aiki ba data. A koda yaushe za ka iya yin aiki da shi. Ba kowane application ba ne illa PicsArt. Abin da ya kamata ka yi shine in ka shiga cikin Play Store ɗinka, zan sauke mana link ɗin wannan application ɗin a description. Shi wannan application ɗin na PicsArt bari shine kamar haka, za ka yi searching ɗinsa kamar haka: PicsArt application. Gashi nan a sama, gashi nan a ƙasa an rubuta PicsArt application 2020. To ka shiga number one ɗin nan. Idan za mu shige shi kamar haka. Ina so in gaya mana mahimmancin wannan application ɗin. Ni da yake na yi downloading ɗinsa, update zai nuna mini. Wannan application ɗin yana da mahimmanci sosai saboda yadda ake yin editing da shi sosai da design kala-kala kamar haka da kuke gani, ga su nan. Wannan design ɗin gaba ɗaya da wannan application ɗin ake yin su. Zai baka dama ka yi creating ɗin YouTube thumbnail ba tare da ka sha wahala ba. Wannan application ɗin, abin da zai baku mamaki, ko kuma in ce wannan application ɗin, idan kun kalli wannan wajen za ku gani 11 million, 11 million views ne. Mutane miliyan 11 ne suka kalli wannan, suke amfani, suka yi amfani da wannan application ɗin ko suka yi aiki da shi. Sannan kuma wannan application ɗin, mutanen da suka yi downloading ɗinsa kawai, waɗanda suka yi downloading ɗin wannan application ɗin mutum miliyan 5,000 plus, mutum miliyan 5,000 da ɗarirrika ne suka yi downloading ɗin wannan application ɗin saboda yadda yake da kyau. Wannan application ɗin yana yin editing har na bidiyo da dai sauransu. Ina so ku yi downloading ɗin wannan application ɗin kafin mu fara darasi a kansa. Duk in kai sabo ne a wannan application ɗin, a wannan YouTube channel ɗin, to ka daure ka danna mana subscribe dala domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Duk abin da muka yi muka ɗaura, idan ka riga ka danna alamar ƙararrawa, insha Allahu za ka gansa. Mun gode, mun gode, mun gode. Wannan application ɗin ga fuskar sa nan. Duk da ma zan sauke mana link ɗinsa a description. Wannan shine fuskar application ɗin, gashi nan a nan. Mun gode.